Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. أنا سفنت عباد الرحمن ne wanda su ne akasin wai za ƙila lahum sujudu lirrahmani qalu wa man Rahman. Kafirai sun ce ba san rahmanu ba, to aka ce musu in ba san rahmanu ba su tambayi wanda ya san rahmanu mana ya sanar da su Rahman. Ar-rahman fas'al bihi khabira. To sai aka shiga sifanta shi su bayin Allah. Shi Allah ɗin nan shine ar-rahmanu, qul Allahu ar-rahman. Aka zo kan sifan cewa su ne ina daga cikin sifofinsu can a baya an ce mutane ne masu tafiya a hankali bayan ƙasa ba masu girman kai ba ne, ko mutane ne masu magana, masu sauƙin hali, masu sauƙin magana, tsakaninsu da kowa salamun salamun. Sannan aka ce mutane ne masu kwana sallah, yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Sai aka ce ga har yanzu wancan tsakaninsu da Allah kenan kwana sallah, tsakaninsu da mutane kuma lafiya lafiya. To nan kuma aka ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuksiru. Idan kuma suka fidda zakka ko suka ciyar da iyali ko suka bayar da taimako, lam yusrifu ba za su yi ɓanna ba, wato ba za mu mubazzaranci ba, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wa lam yuksiru ko ba za su yi ƙauro ba. Wa kana wato infaqin nasu, ciyar da dukiyar tasu, sai ya zama baina zalika qawama, tsakanin ƙauro da yalwatawa. Amma malamai sun ce la israfa fil khair wala khaira fil israf. Duk abin da ka bayar in dai aikin alheri ne to la israfa fil khairi, kuma komai kankantar abin da ka kashe la khaira fil israf. Sai na Abubakar ya taɓa fita daga cikin dukiyarsa sau uku gaba ɗaya ta duk ya bayar saboda Allah. Annabi ya bashi haƙuri, ya bashi haƙuri a mai masa ɗan wani abu. Sai na Usman ya taɓa fita cikin dukiyarsa gaba ɗaya sau ɗaya. To saboda haka suka ce la israfa fil khairi, duk abin da ka aikata na alheri ba a kiransa israfi, kuma duk abin da aka aikata na aikin banza, kashe kuɗi a banza a wofi, komai kankantarsa, to la israfa, la khaira fil israfi, babu alheri cikin aikata wannan. Wa kana baina zalika qawama, shine abin da aka faɗi kenan a nan.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Dama shari'ar musulunci yi kaza Bar kaza shine amru da nahyu. Yanzu an yi magana a cikin amru, aka soma da cewa su mutane ne masu sauƙin hali, mutane ne masu yawan sallah wa Allah, mutane ne masu ciyar da miskinai, masu yin sadaka, kuma ba sa ƙwauro wa iyalansu. Kuma yanzu an komo za a faɗi nahayu ɗin, sai aka fara da babba daga cikin nahayu ɗin wanda babu kamanta, shine rashin yin tsafi. Wa kana wallazina la ilaha illa akhara kenan. Su mutane ne wanda ba sa bautawa wani Allah sai Allah shi kadai. La yad'una ma la ilaha illa akhara. Ɗaya kenan, wato an hana kisan kai a cikin shari'ar musulunci, kamar yadda a wurin da ake maganan shari'ar gaba ɗaya a cikin suratul Isra'i yana cewa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. To wala yaqtulu an-nafsa allati harrama Allah, alqur'ani kenan. Da ya ce wala yaqtuluna an-nafsa yayi shiru, to ko kaza ba za a yanka ba kenan, balle a yanka su shanu su dabbobi. Amma aka ce an-nafsa allati harrama Allah, rai wanda Allah ya haramta kashe ta. Nan kuma da an faɗi wannan aka yi shiru, to ko da mutum ya yi kisan kai ba za a kashe shi ba kenan, tunda Allah ya hana a kashe rai mai alhurma. Amma sai aka ce illa bil haqq, sai dai da haƙƙi. Idan mai ridda ya ridda, an yi an yi ya musulunta ya koma cikin musulunci yaƙi, hukuncinsa kisa saboda haddi. Kaga illa bil haqqi kenan. Ha kuma wanda za a jefe daga cikin mazinata wanda suka taɓa yin aure, ha kuma ƴan fashi da makami, ha kuma masu shirin juyin mulki, duk waɗannan hukuncin su kisa, tunda yake illa bil haqqi ne, da haƙƙi. Sannan kuma in mutum ya kashe mutum ba ya masa ba, ba yanka masa diya ba, shi ma illa bil haqqi za a kashe shi. Wala yaqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Amma halin da muke ciki na shari'o'in arewacin Najeriya da muke ƙoƙarin mu nemi haƙƙinmu a yi mana shari'ar musulunci a Najeriya, gashi alhamdulillah abin ya so mai yin kyau, ya so tafiya. Akan maganan ridda ba za mu iya zartar da hukuncin ridda ba. Za mu gaya gwamnoni kada su ji maganan irin ƙananan malamai irin mu masu yanka da reza. Kar a ce to dan menene za a ware wata shari'a ta musulunci a ce banda ita. Akwai abin da yake la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba mu da iko mu kashe murtaddi a Najeriya, don shari'ar da muke yi ba ta gwamnatin tarayya ba ce, ta jihohi ne. Jihohi ko ba su ne da gwamnatin tarayya ba. Idan za a kashe mutum ko haƙƙin gwamnatin tarayya ya shigo. Idan gwamnatin tarayya ta tambaye mu me yayi za ku kashe shi, sai mu ce ya ridda. Ta ce ni ba na jin larabci, menene ridda? A ce ya canja addini. Oho, daga yaya? Ga musulunci komawa wani addini. Sai gwamnatin tarayya ta ce mana ai shine ake kiransa freedom of religion. Ai ku din ma ta nan kuka shigo kuka yi shari'ar taku ta musulunci, ta inda kuka shigo ta nan ya fita, ku bar shi ya tafi, in kun samu masu shigowa ku yi maraba da su. Saboda haka idan wani ya fita Allah zai kama da waɗansu shigo, ba za mu kashe mai ridda ba, mu da iko. Wala yaqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yazunun, ko ba sa yin zina, domin Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ko kusa da zina kada ku yi. Akwai wasu mutane da aka ce wai su ƴan haƙiƙa, wai suna cewa idan mutum wai ya wani abu wai shi tarbiyya, ko bai yi sallah ba ba komai, ko ya yi kwanta da kowace mace ma ba komai, wai shi ya zama ahlul haƙiƙa. Duk wannan ya zama ba ibadur rahmani ba ne kenan, ibadu shaydani. Kun ji da ibadur rahmani kan ba sa yin wannan. Wala yaznun, ba sa yin zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata irin wannan aiki da aka hana, tsafi din ko kisan kai wanda ba haƙƙin kisa, ko kuma zina din, wayannan guda uku. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata guda uku nan, yalqa asama, zai gamu da babban zunubi a lahira, zai shiga wuta in ba ya tuba Allah ya yafe masa ba.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan guda uku idan bai tuba ba, shi mai tsafin nan sai ya tuba ya komo cikin musulunci. Duk mai tsafi Kafiri ne in ya shiga wuta ba zai fito ba har abada, sai dai in ya tuba. Tubansa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko ma'anansa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to shine ya koma musulunci kenan, jininsa ya haramta. Ha ko mai zina sai ya tuba wa Allah idan hukunci bai kama shi ba. Idan hukunci ya kama shi ko tsakaninsa da hukunci, domin ba a ceto cikin haddi. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan, yalqa asama, zai gamu da babban zunubi. Menene babban zunubi? Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Za a ninka masa azaba ne a lahira, wa yakhlud fihi, ya dawwama a ciki, muhanan, ya zama abin wulakantarwa. Wannan an haɗo da shirku ɗin kenan, amma in ba haɗo da shirku ɗin ba, in dai waɗannan guda biyu ne na kisan kai, na zina, idan mutum ya tuba ko da bai tuba ba, in Allah ya ga dama zai masa gafara, domin shi musulmi ne. Amma fa gafarar in bai tuba ba, idan ya je lahira ya yi kisan kai, za a ƙona shi, amma wata rana zai fito idan bai tuba ba. Wanda yake zina wanda bai tuba ba, iya je lahira za a ƙona shi, amma zai fito tunda yake musulmi ne in bai tuba ba. Amma in ya tuba shi kenan magana ta ƙare, kamar yadda za mu karanta nan gaba. Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, ya bar shirku kenan, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau bayan ya tuba ya gyara imaninsa. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Man taba dai ya shigar da istighfari, wa amana ya shigar da salatin annabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, wa amila amalan salihan ya shigar da la ilaha illallah. Don an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hal la ilaha illallah min alhasanati? Yace hiya ahsanul hasanati. Ubangiji yana cewa illa allazina amanu wa amilus salihati, masu shiga aljanna suna da sifa guda biyu, ga imani ga kyakkyawan aiki. Sai dan mutum ya yi imani ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamun lokacin sallah sai ya mutu tun bai sallah din ba, ya la ilaha illallah nan za ta ɗauke masa har amila salihan din? Annabi ya ce ai tafi kowane aiki ma zamowa aiki mai kyau. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika, waɗannan, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah zai canja musu miyagun ayyukansu in sun tuba su zama hasanatin, kyawawan ayyuka. Wa kana Allah, ka riga ka san Allah dai haka yake, gafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai jin tausayi. Kuna ji da abin da Qur'ani yake faɗa, saɓanin masu zagin waliyai, masu zagin ɗariƙu, masu kafirta musulmi, waɗanda suke wa Amerika da Ingila aiki ta hanyar wahabiyawa. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya bayan sun yi kamsu salawati suna da lissafin da za su yi na istighfari. Allah ya ce illa man taba, idan mutum ya tuba ko kalma ɗaya kace la astaghfirullah, shikenan Allah ya yafe maka. Shi Allah ba a wasa da shi, baya wasa. To amma shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya da yake ban san yawan zikirorin Ƙadiriya ba, da yake ban taɓa yi ba, amma abin da na sani, ɗan Tijjaniya kullum yana tuba wa Allah na dole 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 sau 130 a cikin wani rabbika bukuratan wa asila, yana da istighfari 100 da safe, 100 da yamma. A cikin yayo da zikrullah zikiran kasira, wazifa kenan, yana da istighfari 30, kaga 230 kenan. To Allah ya alƙawari guda ɗaya ma in ka yi ya maka gafara gaba ɗaya, amma kullum sai ka yi sallah ka yi 230, amma wasu duk da haka sun ce maka mushriki. Don Allah wannan maganan musulunci ne? Ba magana musulunci ba ne. Musulunci da ka gamu da mutum ka ce masa assalamu alaikum ma dole ka ce masa musulmi. To da yake su suna aiki ne wa Amerika, Amerika ta ba su shawara da su da Wahabiyawa, Addinin Najeriya ya kamata a rushe, a yi masa garan bawul, maimako a kira wanda ba sa ciki su shigo, wanda ake da shi a rushe ba shi da kyau. Akwai ash'ariya, akwai ɗariƙun wali, akwai girmama annabi, a rushe. Haka Amerika suka ba su shawara a fito da addini mai kyau wanda ba da ɗariƙu, ba girmama annabi, ba ash'ariya ciki. Saboda haka abin nasu kowa ya san addini ya san rushe addini suke yi, ba gina addini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qalu azimu minni. Allah ya aiko ni, ya umurce ni dole mutanen duniya su faɗi la ilaha illallah. Duk wanda bai faɗi la ilaha illallah ba zan yaƙe shi. Idan ya faɗa ya huta har zuwa ƙarshen hadisi. Kaga waɗannan su an turo su ne don a daina faɗin la ilaha illallah. In an daina faɗi an huta. Da Allah irin na annabin ne wannan? In kuma kame kamen da suke yi ne a kamo wancan, a kamo wancan, a kamo wancan, in haɗa su to ya zama mushrik me kenan? Ya zama mushriki. Menene? Yana bautan kyalle. Wa ake bautan kyalle? Kyalle ake bauta a istighfarin Allah, salatin annabi, a ce la ilaha illallah, ismullahi ya'lu wa la yu'la alayhi. Kuma Laraba sun ce al-ghaibu uzruhu ma'ahu, duk wanda baka sadu da shi ba kar kai masa hukunci sai ka same shi kai magana da shi tukuna kai masa hukunci. Misalin malamai sun ce akwai wasu abubuwa wanda in labarin su kaji baka da iko sai ka hukuntawa mai su wani abu mai kama da kafirci ko kuma kafircin gaba ɗaya. Misali mutum ya ce ni ɗin nan baligi ne mai hankali, a garinmu wata rana cikin azumi na yi jima'i da matata cikin masallaci da rana, kuma na yi kashi a masallacin, kuma na yi fitsari a masallacin, na ci abinci a masallacin, na yi wankan janaba a masallacin, na kai imamin masallacin, na sai da ladanin masallacin. Da Allah wanda akwai mafita? To bai laifi ba ko kaɗan, ba wani abin laifi da ya aikata. Bari ka ji, mutum ne ya yi tafiya cikin watan Shabana, akwai fili a ƙofar gidansa, sai mutanen gari sun ce ya kamata tun da yake in azumi ya yi masallaci ya suna yin kaɗan, za mu yi masallaci a nan. Sai ƙanin sai ya ce to tun da mai gida baya nan ba mu yadda ba, ba wanda zai mana masallaci a nan. Sai mai gidan na kawuri ne, in ya zo zai hana ne, dole sai mun yi masallaci ko ka ki ko ka zo. Ana kokowa, ana kokowa, mutumin da aka ce shi zai zama limamin masallacin sai ya kashe ƙanin mai gidan a garin kokowar masallaci. Ya mutu, sai aka yi masallaci babban rumfa mai inuwa, aka zuba yashi za a yi sallah. Shikenan sai mai gida ya dawo cikin azumi. A ka'idan musulunci idan mutum ya yi tafiya an yadda ya azumi, an yadda ya sha ruwa saboda larurar tafiya. Kuma in ya dawo daga tafiyan nan ba ce ya kame bakinsa ba. Ya dawo daga tafiya misali 12 rana ko 11, sai ya dawo yana cin abinci daga tafiya, to zai ci gaba da cin abincinsa har rana ta faɗi, ba wanda zai ce ya kame bakinsa. Haka yake a shari'ar musulunci. Ko mace mai haila ba ta azumi, amma in jininta ya yanke da hantsi to ba za ta kame bakinta ba ta cin abinci har dare. To sai mai gidan ya dawo da rana, shi ya dawo baya azumi saboda hukuncin tafiya. Sai ya leƙa cikin gida ya tadda ana biki, mata sun shiga gidan. Sai ya dawo babban rumfar nan sai ya shiga ya kama shimfiɗa. Sai matar ta kawo masa shimfiɗa a wurin, a ce gidan nasu yau ba zai shigo ba, an yi baki da yawa. Aka shimfiɗa masa a cikin wannan ƙaton rumfar da ake kiransa masallaci ɗin nan. Sai ya ce kin gani, ni fa na dawo daga wurin tafiya ne ba na azumi, ki san yadda zaki ki ɓoye abinci ki kawo mini a ɓoye kada yara su gani. Sai ta ce albishirinka, ni ma jini na ya yanke da safe, ba na azumi, na girka abinci na yayi kusan nuna. Shi ke sai ta ɗauko abincin ta same shi a cikin masallacin waɗannan mutanen a cikin rumfarsu. Suka zauna suka ci abinci suna hira, kafin da yake shiga tsakanin mata da maza sai ya shiga tsakaninsu a cikin masallacin waɗannan mutanen a rumfar waɗannan mai gidan. Sai suka yi jima'i a cikin wannan abin da suke kiransa masallaci, su ba wurin su masallaci ne. Da ya jima'in sa ya gama, ya tona rami ya yi kashi saboda cikin gida akwai mutane ba zai shiga ya samu shadda ba. Ka san an yi kashi ko fitsari zai fito. Sannan a kawo ruwa ya yi wanka bayan an ci abinci, ya wankan janaba kenan. Kaga ya kwanta da matarsa a cikin masallaci da rana cikin azumi, ya yi kashi a masallaci, ya yi fitsari a masallaci, ya yi wankan janaba a masallaci. Kuma bayan komi ya ƙare suna zance da matar, sai ta ni fa tun da na ban ga wani ba, sai ai ba ma so mu faɗa maka ne, wannan rumfar da muke ciki fa wai masallaci ne a wurin suwa ne suwa ne a garin, yana hanawa ne bai yadda ai ba tun da baka da izini, baka yi izini ba, har wani ya kashe shi wanda yanzu shine limamin wannan masallaci. Maza sai ya sa riguna sai ya tafi wajen hukuma, ga wanda ya kashe min dan uwana ban yadda ba. Sai aka ce me kake so a yi, za a ba da diya? Ce bai yadda da kowace diya ba, kashe min nake so a yi, a kashe shi yadda aka kashe dan uwana. Sai aka kashe shi, kaga ya kashe liman kenan ko?
Da ya dawo yana cikin bakin cikin rabuwa da ɗan uwansa, sai ya gaya matar, ni fa ban dawo da kuɗi ba, ga sallah ta zo, ya za mu yi ne? Kuma ban da wani abin siyarwa sai dai bawa nawa ne. Sai aka ce shi ne ladanin masallacin, ya dole kai su kasuwa sayar. To dala cikin waɗannan wanne ne laifi? Da ka gani a rubuce a takarda ba bayani, me ba za ka maka masa ba? To saboda haka masu zagin waliyai da ɗariƙun nan da gangan suke yi, sun san mu musulmi ne, da gangan suke suna aiki ne wa ƙungiyar ƙasar waje. A rabu da maganarsu, Allah kam ya ce ko ka yi tsafi, ko ka yi zina, ko ka yi kisan kai, illa man taba, in ka tuba Allah ya maka gafara. To gashi muna tuba kullum. To yanzu misali har yanzu dai su wannan mutane sun ce mu kafirai ne, sai mu ce to muna so a musuluntar da mu, tunda ai ana son kafiri ya musulunta ko? To don Allah a taimake mu a musuluntar da mu, amma muna da sharadi guda uku. Na farko, in za a musuluntar da mu kada koya mana la ilaha illallah, mun riga mun iya, kun rena ta, kun ce ba ta da amfani. Ku koya mana wani babban abu wanda za mu faɗa mu zo musulmi, banda la ilaha illallah, ita kan kun rena ta. Ko kuma mu ta jabu muke yi, ku kuna da original ta la ilaha illallah. Na biyu, kar ku koya mana khamsu salawati, mun riga mun iya sallah, kun ce ba ta da amfani, sai ku kawo wata ibada wanda za a bauta Allah da ita, amma banda sallah, ita kan kun rena ta, kun ce ba ta mai da musulmi musulmi, ko da yake kun ce siyasa ta fi sallah. Na uku, ku kawo mana littafin da za mu bauta Allah banda alqur'ani. Alqur'ani kam mun haddace shi alhamdulillah, yawanci muna da yawa wanda muka haddace mu ƴan ɗariƙa. Yanzu mun daga ɗan wani yaro nan daga shi. Ga ɗan yaro mahaddacin alƙur'ani, tun yana da shekara 6 da wata 5 ya haddace ƙur'ani, gashi nan. To tun da suka rena alƙur'ani kam su koya man wani littafi banda alƙur'ani. Saboda haka ku san dai mutanen yaƙi suke wa Amerika su rushe musulunci, don saboda wanda musulmi su hau musulmi nan da nan, ya kamata a gane sharrin su. Allah ya mu sharrin su. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Sai dai wanda ya tuba, yayi imani, ya aikata aiki mai kyau, to waɗannan kan Allah zai canja mugun aikin su ya zama lada. Wa kana Allah, ka san Allah haka yake, gafuran mai gafara ne, rahiman mai jin gai. Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. To wannan tuban da wancan na farko daban ne. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, yana tuba, yana da imani, yana aikata ayyuka masu kyau, wato wannan a cikin musulunci kenan. Amma wa man taba wa amila salihan, kafiri in ya tuba ya aikata aiki mai kyau, shi kenan ya zo musulmi. Man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba, ya tuba wa Allah, ya zama musulmi, Allah ya karɓi tubansa.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Su ibadur rahmani ɗin nan ana gaya mana sifofinsu dai, la yashhaduna zura, ba sa shaidan zur. Ma'anan shaidan zur, ka ji jita jita sai kai ta yaɗawa, kai ta rantsuwa, haka aka yi, wani ina ƙarya ne, shi ya gaya mini, shi ne shaidan zur. La yashhaduna zura nan fasara guda biyu, inda ake mugun aiki ake yankewa bayin Allah, to ba sa halartar wurin, ko ba sa yin shaidan zur a gaban mutane ko gaban hukuma, duk ba halinsu ba ne. Wannan Alƙur'ani yana faɗi a wani wuri, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku mu'minai, idan wani fasiki ya zo muku da mugun labari mai bata wani mutum ko wasu mutane, kada ku yi aiki da shi sai kun bincika ya tabbata, domin za ku yi nadama. To yanzu masu cewa musulmi kafirai ɗin nan, har waliyan da su taba gani wasu na ce musu kafirai ɗin nan, ai shaidar zur ne. Yaushe kai zamani da shi? Ga littattafai nan na musulunci ya wallafa. Yanzu ko wani abu ne mai kama da mala'ika ya sauko arewacin Najeriya ya ce mana Shehu Ɗan Fodiyo da ɗansa Muhammad Bello da ɗan uwansa Abdullahi cewa waɗannan abubuwan da suka duk kafirci ne, tun da su ƴan Ƙadiriya ne. Sai mu ce kai ba mala'ika ba ne, uzu billahi minash shaitani, kai shaitan ne.
Balle wani mutumin ƙauye ce muku Shehu Dan Fodiyo da kowa kafiri ne, ku yarda da jita jita da shaidar zur. Wannan ba aikin ibadur rahmani ba ne. La yashhaduna zura za marru bil lagwi marru kirama. Idan kuwa sun wuce sun tadda wani wuri ana yin wani abin da ba shi da kyau, to sai su kau da kansu, ba za su tsaya ba balle a yi da su, sai su kiyaye girman su su wuce tare da girman su, ba za su tsaya ai bai kamata a ganka wannan wuri ba, ai bai kamata a ganka wannan wuri, maza maza ka wuce, kamata a ganka wannan wuri ba, to in sai su wuce wurin da sauri.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Su ibadur rahmani ɗin nan idza zuktu ne waɗanda idza zukiru bi ayati rabbihim, idan an karanta musu ayoyin alqur'ani, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. In an karanta musu qur'ani sai ya ƙara musu imani, in kuma an musu wa'azi sai wa'azin nan ya ƙara musu imani. Lam yakhirru alaiha summan umyana, wato ba za su rufu akan wa'azi da Allah rabu da su. To wato kamar yadda Hausa suke ce su yi kunnan uwar shegu kamar ba su ji ba, ba sa yin haka, a'a, kharru sujjadan wa bukiya. In an karanta musu ayoyin qur'ani ko an musu wa'azi sai su faɗi su yi wa Allah sujjada, ba kilewa suke yi akan wa'azin su mai da kansu kurame ba su ji ba, su mai da kansu makafi ba su gani ba, ba haka suke yi ba.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Idza zukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana. An ce wai idan mutum ya tasan ma neman wata harka babba ta duniya yana musulmi, sai shaidan ya zo wajensa ya ce wannan abu da kake nema fa a hannunmu yake, sai ka shirya da mu sannan ka samu. Kuma ka san ni abin da ya bani wannan girma addini na na jefar na samu, in kana so ka samu kai ma sai kai haka. Sai mu ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, dan mulkin duniya, dan kuɗin duniya, dan arzikin duniya, rabu da addini, a'udhu billahi, a'udhu billahi. To shikenan ba za ka samu ba. Sai shaidan ya juya ce ya haka mana, ba wata hanya ne banda wanda ka faɗa. To ka ni da abin da nake na samu wannan girma, in ka jefar da addinin ka sai ka samu girma, da abin hannunmu yake. In dai harka ta duniya ce to a hannunmu za a samu. Ka jefar ka samu, ce a ni dai ba zan jefar da addini don harkar duniya ba, don mulki ko don zama miloniya in jefar da addini wallahi ba zan yi ba. To shikenan sai ya sake ja dawo, ba wata hanya. Eh to yanzu abin da za mu yi, tun da na ga kana son abin ko ba ka so ka rabu da addini ka, to ka bani jinginan hankalinka da idonka da kunnenka, sun mana yana din. Ka bani jinginan hankalinka da idonka da kunnenka, abin zai yi buƙata za ta biya. To ce to wannan kan zan yi, amma rabu da addini ba zai rabu da shi ba. To sai ya ba shaidan aron kunnensa, jingina kenan, da kunnensa da idonsa da hankalinsa. To waɗannan suna hannun shaidan. Idan an masa wa'azi kunnensa ya ji, idan wa'azin ba zai taimaki duniyarsa idan wannan abin mamaki zai taimaki duniyarsa sai ya yarda, amma idan ba zai duniyarsa ba zai yarda ba. Idan an masa wani wa'azi ko wata magana yadda hankalinsa zai kama, idan akwai taimakon mulkinsa ko taimakon kuɗinsa a ciki sai ya yarda, amma in ba ba zai yarda ba. Kaga dai bai rabu da addinin mamaki. Idan wannan abin mamaki zai taimaki duniyarsa sai ya yarda, amma idan ba zai duniyarsa ba zai yarda ba. Idan an masa wani wa'azi ko wata magana yadda hankalinsa zai kama, idan akwai taimakon mulkinsa ko taimakon kuɗinsa a ciki sai ya yarda, amma in ba ba zai yarda ba. Kaga dai bai rabu da addinin nasa ba, amma ya rabu da hankalinsa, ya rabu da ganinsa, ya rabu da jinsa, ilmu illa kalan an barin wasan. Saboda haka ai a hankali, kada musulmi neman duniya ya raba shi da addininsa, duniyan nan ko mulki ko kuɗi, kada ka yarda. Idan mulki ne, Annabi Sulaiman da Annabi Dawud sun yi mulki, ba su rabu da addinin su ba, kai ma ka yi haka kana musulmi. In dukiya ce, Annabi Ibrahim kullum yayi baki abu jibi yake yanka musu, ya ishe ka yana da dukiya kenan, bai rabu da addinin sa ba, shine ma shugaban addini. Saboda haka kada musulmi ya rabu da addinin sa don mulki ko don kuɗi, duk abin da ya faru ya faru, amma kai ya rabu da addinin sa. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Sune har yanzu dai ibadur rahmani ɗin nan kullum suna roƙon Allah, suna roƙon Allah, suna ce rabbana ya Ubangijinmu, hab lana ka babu, min azwajina daga cikin matayenmu, wa zurriyatina daga cikin zurriyanmu, Allah ka ba mu qurrata ayunin, jin daɗi. Allah ka sa iyalanmu masu son ka ne, masu bauta maka ne, masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu masa biyayya ne. Allah muna roƙonka, ƴaƴanmu da jikokinmu, zuriyarmu, Allah ka mai da su masoyanka, bayinka, masoya annabinka, masu masa biyayya sallallahu alaihi wasallama. Kullum addu'a su kenan. Ya kamata kowane musulmi ya ta wannan addu'a: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama, don ya samu bayansa ta yi kyau. Idan mutum ya samu ƴaƴa nagari, matansa na gargari za su taimaka masa cikin renon ƴaƴansa. Kuma in ya bar ƴaƴa nagari, to lamarin addini ba zai yanke daga kansa ba, sai ya ta ci gaba. Abin da bayin Allah suke so kenan. Suna roƙon Allah san rabbana, ya Allah Ubangijinmu, hab lana, ka ba mu, min azwajina, daga mataye mu, wa zurriyatina, zuriyar mu, qurrata ayun, abun farin ciki, su zama yadda muke so, su zama bayin Allah. Waj'alna, ya Allah Ubangijinmu, kamar da mu imaman lil muttaqina. Wato an maida imaman mufradi, amma muttaqina, wato rabbana hab lana jam'i, min azwajina jam'i, wa zurriyyatina jam'i, qurrata ayun, waj'alna jam'i lil muttaqina imaman mufradi. To an yi amfani da jinsi ne, wato kowane ɗayan mu ya zama shugaban masu tsoron Allah, mai jagoran mutane cikin tsoron Allah. Allah kai mana haka. Abinda suka roƙa kenan su wannan bayin Allah, mu ma mai ta roƙon Allah, waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu jagorori, domin imama iri biyu ne. Da Alqur'ani ya gaya mana, wajalna a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Wannan mutane mun bai da su shugabanni na al'amarin mu na addini lamma sabaru, yayin da suka bi umurnin mu suka yi haƙuri. Waɗansu kuma wajalna a'immatan yad'una ila an-nar, su kuma shugabanni ne amma masu kira zuwa ga wuta. To a nan limamai waɗanda za su yi umarni a yi istighfari, a yi salatin annabi, a yi la ilaha illallah, wannan duk umarnin Allah ne. Wastaghfirullah, sallu alaihi wa sallimu taslima, wazkurullah kaseeran. Bayan an ce kada yadda yi wasa da sallah. Shin wannan umarni da kyakkyawan abu ne ko ba haka ba ne? Umarni ne da kyakkyawan abu, domin duk wanda ya ce istighfari ba shi da kyau, salatin annabi ba shi da kyau, la ilaha illallah ba shi da kyau, to wannan ya ridda. Kuma in ya faɗa ka ce to mu roƙon Allah, mu masu yin istighfari da salati da la ilaha illallah, Allah ya sa ranar da za mu mutu mu yi ta yi kowa yana ji. Kai kuma ran da zaka mutu Allah ya sa kai ta zagi, kai ta ihu, kowa yana ji. Tunda kai ka rayu cikin zagi ne, Allah ya sa ran da zaka mutu kai ta zagi, kai ta ihu, kowa yana ji. Mu kuma Allah ya sa ran da za mu mutu mu yi ta salati, mu yi ta istighfari, mu yi ta la ilaha illallah, kowa yana ji. Kowa ya mutu akan abin da ya rayu. Waj'alna lil muttaqina imama, domin Ubangiji yana gaya mana lokacin da yake sifanta ɗariƙun waliyai ɗin nan, yana ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Wato su ainihin mu'minai yadda suke masoya juna ne, auliya to masoya juna, majibinta juna ne. Yanzu ga mu yan Tijjaniya, Shehu Tijjani waliyin mu ne, mu kuma majibintansa ne. In an tambaye waye limamin ku cikin zikirin Allah, sai mu ce Shehu Tijjani, shi kuma ya san mu muridansa ne. Haka masu Kadiriya, yana son mu, muna son sa. Ba'dhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'rufi. Shehu Tijjani ya umurce mu da kulawa da sallah, da yin ta cikin jama'a, da yin istighfari kullum, da yin salatin annabi kullum, da yin la ilaha illallah kullum. Ya zama muallimul khairi kenan, man sanna sunnatan hasanatan kenan. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah, sharadin dariƙan mu ne. Wa yutuna zakata wa yudi'una Allah wa rasulahu, suna wa Allah da'a da manzon sallallahu alaihi wasallam. Ulaika sayarhamuhumullah, wa'annan Allah zai musu rahama. Waj'alna, ya Allah Ubangijinmu, kamar da mu lil muttaqina imaman.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Ula'ika, waɗannan bayin Allah, ibadur rahmani ɗin nan, yujzauna ghurfata bima sabaru, wato za a saka musu da wata irin aljanna mai waɗansu irin benaye, ba irin aljannar da kowa ya sani ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati ghurfatan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha la yadkhuluha illa man afta salama wa at'ama at-ta'ama wa salla wan nasu niyam. Kaga afta salama shine Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khalahum jahiluna qalu salama. Tsakaninsu da kowa da kowa salama. Wa aqama ta'am idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. Illa man afta salama wa aqama ta'ama wa salla wan nasu niyam walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Yace wata irin aljanna ce ta benaye, daga waje kana ganin na ciki, daga ciki kana ganin na waje. To ba wanda zai shiga wannan irin aljanna sai mutumin da yake yawan cewa salamu alaikum, assalamu alaikum, salamu alaikum, tsakanin ka da kowa salamu alaikum. Ko bai ciyar da abinci bisa'ili wal mahrumi, wanda ya zo ya bara ana bashi, wal mahrumi wanda yake mutuncin sa yana gida ma ana kai masa sadaka, balle wanda ya zo ƙofar gida ya bara. Wannan halin su kenan. Kuma suna yin salloli wa bil sirri yastaghfiruna qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil sirri yastaghfiruna. To wannan duka sifofin ibadur rahmani ne. Ulaika waɗannan yujzauna al-ghurfa da Allah na saka musu da benayen aljanna bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, wa yalqawna fiha tahiyatan wa salama. In za su ga aljanna wa tatalaqahumul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wato tun ranar mutuwa mala'iku za su zo tariyarsu, tun mutum bai mutu ba sai ya ga mala'iku sun kyawawa da tufafi kyawawa, ce mun zo mu maka albishir za ka mutu, amma kar ka yi bakin ciki, kar ka ji tsoro. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Su musu albishir ran da za su shiga aljanna ma mala'iku su tare su daga filin kiyama har a shiga aljanna. Daga cikin aljanna kuma mala'iku suna gaishe su, salamun alaikum dibtum farkuluha khalidin, salamun alaikum dibtum farkuluha khalidin. Kun ji daɗi, zaman lafiya ya tabbata gare ku. Wa laqawna za ta yesu fiha a aljanna tahiyatan da gaisuwa wa salaman da gaisuwa.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
Khalidina fiha, za su dawo cikin aljanna. Wannan aljannar hasunat mustaqarra wa muqama. Kaji da an ga maka wuta kam innaha sa'at mustaqarra wa muqama, to amma ita aljanna hasunat mustaqarra wa muqama. Wato mutumin da aka ce za a sa shi aljanna zai dawo ciki, kai wannan wurin zama da wurin zama da wurin dawama ya yi kyau gare shi.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Ya Rasulullahi, gaya wa kafiran Makka da kafiran duniya gabaki ɗaya, ka gaya musu cewa ina ruwan Allah da ku in ba ku yi imani ba. Du'a'ukum ya zama da'watun ilal Islami kenan. Ina ruwan Allah da ku in ba ku addu'a kuna roƙonsa, domin in ba ku yi imani ba, zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ba ruwan Allah da ku. In kuma kun zama musulmi to ku yi ta addu'a in kuna son Allah ya kula da ku. In ba ku yi addu'a ba Allah bai kulawa da ku. Wato innal ladhi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangiji ya umurce mu mu roƙe shi kullum. Idan ba mu roƙe shi mun yi laifi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Saboda haka mu yi ta yin addu'a, mu yi ta yin addu'a kullum. Addu'a tana da amfani. To mun tsaya a nan domin wannan masuran nan ta ƙare. Allah mai da mu cikin ibadur rahmani. Allah mai da mu cikin ibadur rahmani. Allah ya karɓi ibadunmu. Masu karɓan ɗariƙa duk inda kuke ku yi niyya. Zan gaya muku sharadi, ko ban samu hannunku na kama ba na ba ku ɗariƙa in kun karɓi sharadi. Na farko na shiga ba fita, saboda wa bil ahdi innal ahda kana mas'ula wal yufu nuzurahu. Na biyu ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun waje suna da kyau, amma ba a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa yadda ba a haɗa nono da miya kwano ɗaya. Kuma ba a zuwa bara, wato ma'anan bara cikin Tijjaniya mutum ya je ziyarar wasu waliyai da ba ƴan ɗariƙa ba, shine bara. To an hana. Wanda yake da Shehu Tijjani ya huta ɗaukan ƙoƙo shiga gidajen waliyai. Sannan kulawa da sallah da yinta cikin jama'a, sannan girmama iyaye da musu biyayya, sannan jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in akwai yan uwa, sannan ba a shan taba. To waɗannan su ne sharuɗa. Idan mace ce kuma to biyayya wa iyaye, biyayya wa miji, ko ba a gaya mata jam'in wazifa ko jam'in zikirin juma'a ko kuma jam'in sallah, sai dai kulawa da su. Duk wanda ya karɓi wannan, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya nemi muƙaddami ya koya masa yadda zai yi, ya riƙe hannunsa ya gaya masa sharɗin jauhara da lokatai da yadda take abubuwan suke karyewa. Fatiha na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, duk wanda ya ji ma na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma mai neman tajili shi ma na jaddada masa. Allah kiyaye mana ƙasar mu.
Nan ne muka zo iyakan tafsirinmu na bana. Muna fatan Allah ya mana gafara albarkan wannan wata, Allah ya mana gafara. Kuma muna godiya wa Allah wanda ya yi mutane, ya yi musulmi, ya yi mu masoya Allah, masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, masoya masoya annabi, masu bin umarninsa, sallah da azumi. Gashi dai mun yi azumi, mun yi salloli. Allah ya mana gafara, Allah ya mana ƙarshen wannan azumi lafiya. Muna godiya wa jama'an mu da suka taimaka mana, dukkan mutane suka taimaka mana, mun gode musu. Mun gode wa gwamnatin tarayya, mun gode wa gwamnatocin jihohi, musamman gwamnatin Zamfara wadda ta biya kuɗi aka sa wannan karatu, ha kuma gwamnatin wannan jiha, gwamnatin Kaduna. Ina kuma gode wa dukkan ma'aikatan da suka taimaka mana, masu gidan rediyo, masu gidan talabijin, 'yan sanda, security, 'yan agaji, malamai da suke taimaka mana, da dukkan masu yi mana hidimomi. Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri. Amma duk da haka za mu ba gwamnati shawara. Wannan gwamnatin da muke ciki ba ta yi wa musulmi adalci, lalle ta gyara. Ba ta yi wa musulmi adalci, lalle ta gyara, ba za a zauna akan haka ba. Najeriya ba ƙasar addini guda ɗaya ba ne, balle a ta koran wani addini, a ta kashe wani addini. Kuma har yanzu rashin adalci, wato a ce ƙabila guda ɗaya tak ita ce ƙabilar shugaban ƙasa, ita ce kawai ƴar gata a Najeriya, sauran ko an kashe su ba komai, to lalle wannan ma rashin adalci ne. Sannan muna kiran gwamnati, kamar yadda waɗancan mutane wanda ƙabilarsu suka kakkashe mutane, amma aka ce tun da yake mutane iri kaza aka kashe ai ba laifi, an sake su, ba wata tuhuma, ba wani beli. To wannan babban laifi ne, koya wa mutane haɗari ne. To muna so lalle a sako mana mu ma mutanen mu, tunda ga wanda suka yi kuru-kuru ce ba laifi ba ne, balle wanda ake tuhuma, su dan Abacha, su Mustafa, su duk wanda abin ya shafa a sako su in ana son zaman lafiya. Kuma lalle muna kiran gwamnonin arewa da dukkan wani ɗan siyasa na arewa, lalle a tabbatar an tona mana kogin nan na Niger zuwa Baro zuwa Lokoja. Lalle a tono wannan kogi wanda PTF ta soma aka dakatar da shi, ba mu yarda ba, za mu yafe ba. A tono wannan kogi, duk wanda abin ya shafa, idan ministoci da gwamnoni da ƴan siyasa ba su dage sun mana wannan ba, za mu yafe musu ba. Kuma a yi adalci da a yi adalci, a mai da waɗansu mutane ko an kashe su ba komai, kuma wanda suka kashe sun ba su yi laifi ba. Kar a mai da Najeriya addinin ɓangare ɗaya, sauran addinin kowane ɗan adam suna da haƙƙi, amma musulmi shi ba ɗan adam ba ne, ba da haƙƙi. In ce a kiyaye haƙƙin ɗan adam, to banda musulmi kenan, kamar yadda ita America take yi. Ita America yanzu ta mai da kanta ita ce fir'aunan duniya, ita take naɗa dodanni. Domin fir'auna ya naɗa dodanni sai ya ce to ga dodanni iyayen gijinku, ana rabbukum wal ni ko ni ne babban dodo, ga ƙananan dodanni ku bauta musu, ni ko ni ne babban dodo. To saboda haka ita America ma ba ta da gaskiya, tunda ta ce akwai yancin ɗan adam. To ga mutanen Falastin ana kashe su kullum, bata ce komi ba, su ba yan adam ba ne tunda yake musulmi ne. Ga Iraq ta rufe ƙasar, ba haƙƙin yan adam kenan tunda su musulmi ne. To lallai a ya kamata ita ma ita rabbukum lale din ita ma muna yi mata, muna jawo hankalinta ta yi adalcin da take faɗa. In ba haka ba, wallahi duk mutanen da suke mana zalunci za mu haɗa su da Qur'ani nan da suka rena. Wallahi duk mutanen da suke mana zalunci za mu haɗa su da Qur'anin nan da suka rena. Saboda haka muna kira a zauna lafiya, banda ta da hankali, banda tashin hankali. Musulmi ba san shi da tashin hankali ba, amma a yi ta addu'a Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Muna kiran kowane musulmi daga nan zuwa shan ruwa, wato zuwa ranar Idi, kowane musulmi su yi ta karanta alamtar 111,000 ba iyaka, inna haɗe na kalkautar 111,000 ba iyaka har ranar Idi. Mu roƙi Allah, Allah kiyaye mu bala'o'i da sharrori masu neman halakar da mu, ga nan mun miƙa sojan Allah. Duk masu neman halakar da mu mun miƙa sojan Allah da wannan alƙur'ani namu, ko masu karatun ƙur'ani kamun ranar sallah ko ina inda suna da yawa a karanta 111,000 shi alƙur'ani. Mu roƙi Allah, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Mu muna da komai, ko ba mu da soja, ko ba mu da waɗansu irin mutane, ko an rena mu, to wallahi muna da alƙur'ani. Alƙur'anin nan shine abun imanin mu, shine abun ibadan mu, shine abun hukuncin mu, shine abun maganin mu, kuma shine makamin mu.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a mu wanda suka tafi umra, masu roƙa wa Najeriya zaman lafiya, Allah ka bi addu'ar mu da addu'ar su, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulunci a duk duniya, Allah ya kiyaye musulmi sharrurukan makiya a ko ina, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya, Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya lalata ƙarya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan alƙur'anin nan namu riƙe shi, shine komi namu. In mun riƙe shi hakika muna tare da Allah. Allah taimake mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna dawowa dai mu gode wa dukkan jama'an mu wanda suke mutanen gwamnatoci ne da mutanen da suka taimaka mana ne da sauran bayin Allah wanda suke da ƙasashe masu nisa. Allah sa haka muku da alheri. Wanda suka zo daga nesa, Allah kai kowa gidansa lafiya, Allah kai ku lafiya, Allah saka muku da alheri. Kowa da bukatarsa, Allah biya masa bukatarsa. Bukatun da suka hada mu gaba ki da Allah biya mana bukatun mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kowa nan yayi daga nan har zuwa mutum ya koma inda zai koma, ai hasbunallah akalla 450 da niyya Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana jama'a mu, ya kiyaye mana Najeriya gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da alheri, muna godiya ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, muna godiya dan Allah dan Annabi. Muna roƙon mutanen nan da suke wa Amerika aiki cikin masallatayyan mu, cikin masallatayyan musulmi, don Allah muna roƙon su janye wannan abu, su janye taimakon Amerika, zagin waliyai, kafirta musulmi, zagin ɗariƙu. Ɗariƙun nan fa akwai Allahumma salli a ciki. Duk wanda ya zagi Allahumma menene shi? Kafiri ne. Ɗariƙun nan fa akwai Fatiha a ciki, wanda ya zagi Fatiha menene? Ɗariƙun nan fa akwai salatin Annabi a ciki, ya yi lalina amnu sallu alaihi wasallam, menene? To saboda haka duk abin da suke faɗan nan ƙarya ne, wai muna bautan kyalle. Da Allah wani je ya fake ya ji muna wazifa, har mu ƙare wazifa zai ji mun ce ya kyalle, ya kyalle, ko a saka kyalle. Wannan kyalle ai duk jama'ar da ba ta da kyalle ai bata isa ba ne. Najeriya tana da kyalle, kyallen Najeriya gefe ɗaya kore, gefe ɗaya kore, tsakiya fari, ko ba ta da shi? Tana bauta ma wannan kyalle? Kowace siyasa tana da kyallenta, kowace gwamnati tana da kyallenta, kowane rundunar sojoji ma kyallensu daban, kyallen 'yan sanda daban, ina nufin tuta. Jama'a da ba ta tuta ba ta isa ba ko? To mu abin da yasa kuke ganin mutane suna daga tutar su sama, sha'anin su sha'anin duniya ne, mu ko sha'anin mu na addini muke shimfiɗa tutar mu a ƙasa. Man tawada rafahu Allah wa man takabbara wadahu Allah. Duk abin da mutum ya faɗa muna da abin da za mu yi masa bayani. To sun rasa makama, wani lokaci sai mu bayin kyalle ne, wani lokaci sai mu bayin Shehu Tijjani ne, wani sun mu bayin Sidi Abdulkadir ne. Sallah nawa nawa muke wa Shehu Tijjani da Sidi Abdulkadir? A bauta wani ba a yi masa sallah ba. Shehu Tijjani limamin mu ne na zikiri, yadda muke da limamai na ƙurra'u, muke da limamai na muhaddisin, muke da limaman mazahibu, muke da limaman tauhidi, haka muke da limaman zikiri. Limamin mu ne. In ka ce mun mai da Shehu Tijjani Allah mu, sai mu ce to kai ma haka kake yi. Na taba jinka wani lokaci kana sallar juma'a sai ka ce na yi niyan bin liman, Allahu akbar. Baka ce ka yi niyan bin Allah ba, na yi niyan bin liman, Allahu akbar. To liman ya zama Allah ka kenan kai anaka imani. To in ka ce ka yi niyan bin liman ba Allah ba, kuma in ka ce ka yi niyan bin Allah ka daga hannu, sallar ba ta yi ba. In za ka yi sallar jami'i ko juma'a, na yi niyan bin Allah, Allahu akbar, sallah ta ɓaci. In kuma ka ce ka yi niyan bin liman a addinin ka, sallar ka ta ɓaci, ka zama mushriki, liman ya zama dodonka. To su jahilai ne, ba su da ilimi, jahilai ne, ba su da ilimi, hoton ilimi ke gare su. Su ba su yarda da cewa fauka kulli zi ilmin alim ba. Allah ya ce komai ilimin ka akwai masu ilimi sama da kai, amma su wahabiya ba su yarda ba. Su kan kowa sun fi shi ilimi, kowa sun fi shiriya. Tsakanin sai mutane ya hadi Allah, Allah ya hadi, wai kai batacce ne. Saboda haka duk abin da suke kaga mana muna da jawabi, da su abokan magana ne, amma ba abokan magana ba ne, rushe musulunci kawai suke so su yi. Allah ya kiyaye su, Allah ya damar da su cikin musulunci. In ko Allah bai niyan dawo da su cikin musulunci, muna roƙon Allah ya mana maganin su. Manyan azzalumai da ƙananan azzalumai duk Allah ya mana maganin su. Manyan azzalumai dai kafirai, ƙananan azzalumai ko masu zagin wale su ne ƙananan azzalumai, duk Allah ya mana maganin su. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu Allah ce cikin azzalimi duka wani azzalimi ne wanda ya hana zikirin Allah cikin masallacin Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ya dawo mana da su cikin musulunci, ya kiyaye su, ya dawo da su cikin garken musulunci, mu koma mu yi ta sallah ta su tare kamar yadda suka fita suka bar mu. Allah sa su dawo su same mu inda suka bar mu. Albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ni dai ma'aikacin gwamnati ne, ba na samun zuwa, mata na suna hutuwa. A kullum jama'a nake barin gida nan Kaduna zuwa hutuwa, amma ba na samun yin zikirin jama'a. To yaya na yi ina laifi da yawa, zan rama ne ko zan sai a mota?
Ainihin ɗariƙar Tijjaniya da asalin musulunci gaba ɗaya, idan mutum na zaune gari ba mai sallah a garin, duk da baki da aiki ya kai, in ya yi sallah sa sallah ta yi. In ba juma'a a garin, in ya yi sallah azhar azhar ɗin ta yi. Haka in baka samu damar jami'in wazifa ba saboda baka samu kayi ba, ba da gangan kaɗi ba, ba komi. Baka samu zikirin juma'a ba da gangan ba, ba komi. To Allah ya kiyaye mu, jama'a musulmi, Allah kai su da ayyukan ku lafiya, wanda suke nan cikin Kaduna da wanda suke cikin Najeriya da wanda suke cikin ƙasashen waje, Allah mai da su gidan garurukan ku lafiya. Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu shine ainihin girmama musulunci, shine kuma girmama alqur'ani, domin kuna ganin dai mu almajirai ne muke tare a nan saboda girmama alqur'ani da girmama musulunci, ko abin da ya shafe shi da shi ake jansa. Allah ya taimake mu. Fatiha da salatul Fatiha. Wanda muka yi musu addu'an nan Allah saka musu da alheri. Duk wanda ya taimaka mana cikin harkar mu Allah saka musu da alheri. Duk wanda ya tsaya mana cikin addinin mu Allah saka musu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dawo mu ce muna godiya wa gwamnatoci wanda suka taimaka mana, gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, musamman gwamnatin Zamfara, Allah saka musu da alheri. Za mu dawo mu ce mun gode wa ƴan sanda da security da talabijin da rediyo da dukkan wanda suka taimaka cikin harkar mu, da hadai masu mana hidima da masu kawo mana kowane irin taimako, Allah tsaya musu, Allah taimake su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri, Allah mai ta mana, Allah mai ta mana, Allah mai ta mana, Allah mai ta mana, Allah mai ta mana.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.